Da abin da yake na rantsuwa da ta zo yasasshiya. An kaza, an wani abu kaza, ya aka ne, ya can wani ce, ko ka gani? Ce wallahi ban gani ba, wallahi ban gani ba. Misali ta zo afa ko wato fuji'an kenan ko dan adam yana samun kansa ko kuma wani na gaba da shi yana sai ya gaya masa, da Allah ka san abu kaza, wallahi ban sani ba, ban sani wallahi. Misali ta zo masa fuji'an, ba wai wasa yake da ita ba, kaga ba wani ba a zuciyarsa da ya kulle sabanin abin da yake faɗa, shi ma nan ba a kama bawa da shi, Allah ya maka afuwa. Ko kuma kamar ka sha kwanan nan ta titi, ko ka fito daga titi ka yi wannan, can sai ka ga wata mota a wajen ta faka, an cika ta tafiya wata misali. Sai wani ce, da Allah ka ga mota a titi? Sai wani ce, sai ka ce ina ganta? Sai wani ce, ba wata mota a titi. Ka ce wallahi akwai, na ganta. Ashe mota ta ja ta tafi. Da aka je sai aka ba motar. Ai kaga kai ba da wani itikadin ka bata wallahi kai ba, a iya gaskiya ka kai. To da makamantan wannan duk an yi ahuwa a kansa, an gane. Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, to ga mai munin nan. Sai dai Ubangiji ina riƙa ku da abin da zakatan ku ta kulle, ita ce gamus. Gamus, ka to titi ka ga mota fiya wata. Aka zo na aka ce, da Allah ka ga mota fiya wata a titi? Sai ka ce, a ban gani ba. Da Allah ban ganta ba, ka ganta? Sai ka ce wallahi ban ganta ba. Ya aka wuce, wallahi billahi la ilaha ba ta nan, ban ganta ba. Ka ganta ba? Kuma ka ce ba ganta ba? Ka janyo wa kanka, Allah ke shi ne kamar wannan littafin nan ne, to ba a san haka. Idan za ka yi tawili in wani abu ne to kuma wannan daban, amma dai ba magana wasa da wallahi ba. In za ka yi tawili in wani sababi ne ya taso, to wannan kuma wani abu ne daban, amma dai ba magana ka tuje wallahi ba, kai wasa da wallahi, babu wannan. Saboda haka Ubangiji in kai wannan to zai kama ka da laifin wannan, ka aikata laifi babba, Allah ya kiyaye mu. Wallahu Ubangiji gafurun sarki ne mai yawan gafara, halimu mai jinkirin azaba, Allah gafarta mana. Wannan shine a taƙaice abin da yake wannan ayoyi sun kusa, da fatan Allah ya mana muwafaqa.